Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi alqa'il innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirati wa adda lahum azaban muhinan. Alqa'il wallazina yuzuna Allah wa rasulahu lahum azabun alim. A yan uwa musulmi, akwai maganganu da nake gani na yan uwa da wasu mutane cewa ai mutum ya mutu, kowa ma zai mutu. A yan uwa, mutuwa fa ƙwaya ɗaya ce. Tunda shugaban halitta ya mutu, ba wanda ba zai tafi ba. Kuma a matsayin mu ai mun karanta kullu nafsin za'iqatul maut. A fahimci magana ya karanta Allah. A fa in mitta fahumul khalidun, kullu nafsin za'iqatul maut. Ya Rasulullahi, in ka mutu su ɗin za su dawwama? Ba wanda zai dawwama. Mutuwa tana kan kowa. Ni ɗin nan na binne ‘'ya'yana ɗaya, biyu, uku. Jatuma na tun ina yaro ta rasu, mahaifina ya rasu. To akwai mutuwan da bamu sani ba. A'a, mutuwan da muke magana, malamai sun ce a duniya mutuwa biyu tak ake yi. Akwai wanda ya mutu ya huta, akwai wanda ya mutu an huta. Ta saboda haka kai a matsayinka mai tausayi, mai jin kai, to in ma addu'a za ka je ka yi masa, ka je ka yi masa. Mu kuma sai ka bar mu da abin da ‘yancin da Allah ya bamu mu yi amfani da shi. Mun karanta man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khair aw liyasmut. To me yasa ba karanta shi ba yana raye din? Me yasa ba ku je kun karanta masa ba da yana raye? Me yasa? To saboda haka mu a matsayin mu na Tijjanawa, kuma wanda muke addinin musulunci, akwai wanda ya mutu, mun sani cewa hasanansa ta fi sayyi'ansa yawa. Saboda haka muna yi wa kowa kyakkyawan zato, za mu rufe bakinmu mu yi masa kyakkyawan fata, Allah ya gafarta masa kurakuransa. Kuma ba mu taɓa yin haka ba a kan wani malami in ba shi wannan ba. In za a yi mana adalci, lokacin da Dr. Biuke ya rasu, har a mimbari na huduban Juma'a na yi masa addu'a ta alkhairi, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Dr. Biuke, saboda me? Kitamuhu misik ya kai farmaki ga waɗanda suka ce iyayen manzon Allah suna wuta. Dr. Biuke. Dr. Biuke ya ce wai kan duk cikin